Raji'un. Kai oga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai oga, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basu baka ji ciwo ba ko oga? Oga, ka tashi, tashi kawai, ka tashi, ka tashi, ka tashi.
Wato bana na daɗe ban ga jahilin ɗan iska irin banan nan ba. Kai ba ma updated ɗan iska bane. Farko da ka tashi yin bidiyon, sai ka bar kan titi saboda kar ka zo ka yi wasu su ganka, su zo su ganka kana haɗa fim ɗinka. Sai ka koma bayan gari, daji kenan. Duk wanda ya ga bidiyon zai ga gun ba kwalta ba ne, gefe ne kawai na bayan gari, alamun ma ba ma cikin gari ba ne. Na farko kenan. Na biyu, shi wanda yake maka bidiyon sai ya tsaya ya haska mana baya saboda mu gane motar ka ne, kan mu dinga kokonto ba. Muka kalli motar ne, sai ya tafi ya haska ƙofar nan a buɗe, ƙofar nan a buɗe, sai aka hasko ka, kai kuma ga ka zaune gaban mota ana "Sannu oga, sannu oga, sannu oga." Gashi ka saka farin kayan ka saboda duk abin da ya taba farin kaya ka san zai nuna. Wallahi bana actor ne, jarumi bai taba zama ba jarumi ba. Ka san farin kaya duk yadda jan abu ya taba shi sai ya nuna. Sai ka sako farin kayan ka a saboda duk yadda jan wannan abin ya taba mu ce jini ne. Yanzu wannan bidiyon kana yi ne kana so ka ma wasu kazafi, ka yi sharri, ka ce wai wasu ne suka tare ka suke neman rayuwarka. Haka kwanaki ba na kai kidnapping ɗin kanka da kanka. Muka raga maka da mun so mu yi kira gwamnati cewa ta ɗauki mataki kanka saboda akwai laifi. Dokar ƙasa ta haramta mutum ya sace kanshi da kanshi. Shi ba na shi yake sace kanshi da kanshi, ya nemi kuɗin fansa da kanshi, ya yi fansan kanshi, kuma ya fito ya zo iya ta maganganun banza. Da aka kafe ni kana wasu maganganu a kaina, kuma ni shawari na baka, na ce maka ka fito ka ba mu baiwa Allah nan haƙuri saboda ka ci mutuncinta. Babu wanda ya fi ƙarfin doka. Duk iskanci irin na shugaban yan Biyafara Nnamdi Kanu, wallahi yana prison yanzu haka. Akwai manyan yan iska wanda aka ce ma ka ɗau iskancin su 100%, ka ɗau 1% ba za ka ɗauka ba. Duka suna nan a Abuja an rufe su. Bare kai wane ne kai? Ba ka fi ƙarfin doka ba. Nobody, babu wanda ya fi ƙarfin law. Ka faɗa abu a kanta wani tana da dama ta ɗauki doka a kanka, ta sa a kama ka, a kai ka kotu. Muka baka shawari saboda kai dan uwanmu ne, ba ma so a wulaƙanta ka. Ƙarshe ka kafe ni kwanaki na yi ƙarya, na ce an shiga gida na ɓarayi kaza, ni ɓarawo ne. Iya zagin ka kai, duk wanda za ka yi rigima da shi, ɗan luwaɗi za ka ce mai, ko ka ce wa mutum ɓarawo, ko ka ce wa mutum ɗan damfara. Zagin dai da kama wancan shi kake ma wannan. Kai duk wanda kake faɗa da su daga ƴan damfara sai ɓarayi sai ƴan luwaɗi sai masana, kai dai duk wanda kake gaba da shi, kalmar dai ƙwaya ɗaya ce da zaka faɗa. Ba na shure-shure ba ta hana mutuwa. Har yanzu muna son ka, muna ƙaunar ka. Bana dan mandirin durin uwarka, ka fito ka ba yarinyar nan haƙuri, ka janye kalamanka, ta yafe maka. In ba haka ba bana, na rantse da Allah idan aka ɗauko ka, mu dai dama duk wanda aka kawo Abuja yawanci mu muke jelan zuwa kotu, saboda mu a garin muke, mu ake zuwa a samu. Amma kai idan aka kawo ka, akwai wanda suke jiran ka ka zo. Ni kaina zan iya shigar da ƙara akan ka ya kai guda 50, wallahi, wallahi tallahi. Ina mai baka shawari saboda ban taɓa ganin jahilin ɗan iska irin ka ba. Bana kai ba updated ɗan iska bane. Sai yasa malam Allah ya raba ka da iskancin ƙauye. Kaga ɗan iskan ƙauye, kaga ɗan iskan ƙauye da ka tashi fim ɗin naka, duk jahilan daraktoci ka haɗa da produsoci ba su baka direction mai kyau ba. Shege jahili, ka gama shure-shuren ka, zaka ci uwarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, Rarara da Aisha Humaira fa za su kai ni kotu fa, za su kai ni kotu. Jama'a, haba, haba, bana ba fa Adamu nake ba, ba Abdullahi ba fa, ba Ado ba, ba Dauda ba, bana kan uba. Jama'a, wai ku san waye Kanuri ba ko? I repeat, ba ku san waye Kanuri ba ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, muddin ina kan gaskiya ta.
Wato duk wanda kaji yana kiran bala'i ko, wallahi bai santa bane. Idan ka ji mutum yana maganan ni a kama ni ba abin da za a faru, ba yanka ni za a yi ba, wallahi bai taɓa shiga hannu bane. A da wannan abin da bana yake nake ƙara tabbatarwa da cewa lokacin da ya fito ya ce an yi kidnapping ɗin shi, wallahi shi ya kidnapping ɗin kansa, wallahi. Amma na rantse da Allah, wato ko na daɗe ban ga mutum a wannan kadiyan na ƙara tabbatarwa Aisha Humaira mutum ne kirki ce. Wallahi ba na da za a ɗauko ka a kawo ka Abuja, a kawo ka SARS office. Wallahi da za a ɗauko ka a kawo ka SARS office, Wallahi ba za ka wuce minti 3 a cikin gun ba za ka fara da ka sani baka san application ɗin TikTok ba. Kana biyo yan comment section da masu fitowa suna bidiyo suna zuga ku wai ku Kanuri ne, ku ba za ku ba da haƙuri ba, ai mu ka ku Kanuri ma kun ma yi ƙoƙari. Dan gutsun uwar kabarin gaya ma gaskiya, billahi lazi ko fara ne kai. Su masu fitowa suna zuga kan sun san doka, saboda ai su in tashi ta kawo su kotu suke zuwa, sun san doka. Ka ci mutuncin mutum ya baka dama na cewa ka fito ka bashi haƙuri. Ƙarshe a kama ku yan kutuma durin waye dai a dinga kiran mu muna zuwa kotu. Yanzu ba irin ta ba kenan, bari nuna maka sample. In ka san nan ina ne, nan Federal High Court ne. Tun ƙarfe 7 nake bakin kotun nan. Na zo akan case ɗin su CP on top suki banna suwaye, ba irin haka bane. Kowa iya gidan iyayensa ya kafa kyamara ya dinga faɗan abin da zai faɗa. Yau gasa sati nawa kullum muna hanyar kotu, muna zuwa muna zama akan shari'ar su. Barista Hamza babu dare babu rana, kullum akan bibiyan case ɗinsa yake. Mutumin nan heri Allah ya saka masa da alkhairi. Kai ma ƙarshe yanzu a ɗauko ka a kawo ka Abuja, heri mu kare a batun kotu, muna jiran shari'a, mu shiga kotu a ce an daga. Ƙarya ce, an fi ƙarfinka, an fi ƙarfinka. Kama yar mutane kasafi, abin da baka da hujja, baka da dalili. Ta baka dama ka fito ka bada haƙuri. Suna na ba na Aisha Humaira, maganar da ne akan ki ba haka bane, na janye, a yi haƙuri. Me yafi wannan daɗi da wannan guje-gujen da kake da ƙaryar da ka fara fitowa wai an tura ma yan daba, an tura ma waye? Haka fito kai kidnapping ɗin kanka, mun san ka ba. In zaka bada haƙuri, ka daina biyo yan comment section da masu zuga ka. Doka akan uban kowa dan uwarka wanda suka fi ku hauka ma. Ci gaba, ci gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, kun gani ko? Wannan daudan fa mutumin banza ne. Yanzu wannan amaryar mijinta ma bai taba ta ba, amma kai ka zo kana taba ƙugunta, kana miƙa mata kuɗi. Wato kana fakewa da ka zo miƙa mata kuɗi ne yasa ka taɓa ƙugunta. To gaskiya ba za mu lamunta ba, tunda kai ka riga da ka saba, kai mutumin banza ne. Ha kwanaki ka auri Aisha Humaira, ka ɗauke ta ka kai ta wajen manyan mutanen nan suka yi ta tattaɓa ta. Shugaban
Wallahi tallahi, a wannan bidiyon da kai bana a nan na ƙara raina tunaninka, a nan na ƙara gane cewa baka san abin da kake yi ba. Da ka san girma na ƙazafi ko kuma irin kuskuren da ka yi, da ba sai Humaira ta fito ta ce ta baka sati ɗaya ka janye kalamanka ba. Da kanka ya kamata ka yi tunani, ka yi nazarin cewa abin da ka yi kuskure ne kafin ta gani ka fito ka cire ko kuma ka janye kalamanka kamar yadda ta gaya maka. Wannan baiwa Allah tun tsawon shekaru suna harkar siyasar su da Rara, ba abin da ba a gaya musu, suna yawon banza, suna kaza kaza. Magana ya yawa, Rara ya tashi ya je Maiduguri gidan iyayen Aisha Humaira. Yadda addinin Musulunci ya ce ka nemi aure, haka ya je gaban iyayenta ya nemi izini, suka ce sun bashi, ya biya sadaki kamar yadda addini ya ce, aka tara shaidai da waliyai, aka ɗaura musu aure yadda addinin Musulunci ya ce. Duk duniya ta shaida. Ta dawo Kano ta ci gaba da business ɗinta da harkar ta na siyasa, ba ta shiga sabgar. Abin da yake damuna yake bani mamaki, a duk lokacin da kaga an yi wani bidiyo na cin mutuncin Aisha Humaira, idan ka je ka duba bidiyon, bai wuce wannan bawan Allah bana da wannan yaron Jabir Kaura. Aisha Humaira yar garin ku ce, Aisha Humaira yar uwar ku ce, kuna da alaka mai kyau da baiwa Allah nan a matsayin ta na yar Maiduguri, ku yar Maiduguri, wanda ku ne mutanen da ya kamata a ce duk wanda ya taɓa Humaira za ku fito tsayin daka ku kare mata mutunci a matsayin ta na yar uwar ku, yar garin ku. Amma a duk lokacin da za a ga wani bidiyo na kazafi ko cin mutunci akan Humaira, to za a ga daga yankin ku ya fito daga ku. Wannan baiwa Allah suna harkar su, ka fito ka ce yanzu kai da za a kai ka gaban alkali a ce ka kawo shaida akan abin da ka faɗa, ba ka da shi. Ido ne zai raina fata. Duk da kake tunanin ka kai shege a Najeriya, baka fi ƙarfin doka ba, baka fi ƙarfin hukuma ba, baka fi ƙarfin shari'a ba, kowa ya kai. Wallahi tallahi ni ban san sharrin Humaira ba sai alkhairinta. Alaka ta fara haɗan da Humaira shine lokacin da aka kama yaran zanga-zanga. Humaira babu abin da bata yi ba. Anan na ƙara gane, fara gane cewa wannan baiwa Allah yar halacci. A duk alakan da ya haɗa da daidai ce ta taimaki mutane, ta taimaka. Turu ne Aisha Humaira ta taimaki mutane, ta yi gine-ginen masallatai da wasu abubuwan da ban kawo midiya ba, ba sai na fito na faɗa ba. Ban san sharrin Humaira ba sai alkhairinta. Sai sa a duk lokacin da naga mutum na munana mata zato yake bani mamaki. Sai ka yi alaka da mutum ne zaka gane wane ne shi. Yanzu wannan magana ta yi saboda mutunci da karamci irin na Humaira, cewa ta yi ta baka dama sati ɗaya ka fito ka janye kalamai, wanda in wani ne ka mai kazafin nan baka sai ƙara kwana a gidanku ba. To wallahi muna baka shawari, Yadda ta ce ka fito ka janye kalamai, wallahi kar ka jira shawarin wani ko izinin wani. Fito ka janye kalamanka cikin mutunci, ka tsira mutuncinka. In ta kama ka za ta iya ɗaure ka, ba kuma kada mai tsaya maka, kuma wallahi tallahi ba ka da abin da za ka yi. Wannan shine gaskiyar magana. An yi wai kawai kansa jiya, an gama lafiya. To yadda kowa zo gida lafiya, Allah mai da shi lafiya, amma muna da ƙorafi. Ƙorafin da nake da shi na farko shine da wannan kuɗin da kuke haɗa kuke kama ma ƙatti hotel, ake kama wa mata hotel, ake siya musu abinci, ake tura musu kuɗin mota suke tasowa suke zuwa. Gaskiya ni a nawa shawarin, da tara kuɗin nan kuke kuna bi asibitoci kuna waya, ko kuma ku buɗe wata gidauniya ku ce duk wanda yake da ciwon kansa ga namban waya ko ga location da zai zo za a taimaka masa. Ni a nawa shawarin wallahi da yafi wannan tattakin da kuke sa mutane suke akan titi wanda bai da wata amfani. Wannan wai kaga kansan a iya Abuja ake yin sa, wanda idan baka social media baka ma san ana yin sa ba. Babu ta inda zai taimake ka, babu ta inda zai amfanar da kai. Iya wayanda wannan wai kaga kansa yake amfana su ne wanda ake kama ma hotel, ake tura musu kuɗin mota suke zuwa Abuja. Wani dama sai shekara shekara yake samu mai zuwa Abuja wannan wai kawai kansa ne. Amma akwai mutanen da a yanzu ni Aminu Jetan da nake muku magana, ta ɓangare na akwai mutum shida wanda suke da chronic cancer ta kama su. Akwai mai kansan mama, akwai wanda ma kansan jini ne, akwai wanda ke da kansa a tsakiyar kansa, wanda yake neman mu taimaka masa fi sabilillahi, al'umma su taimake shi saboda bai da yadda zai yi. Yanzu da mutum ya ji kansa ta kama shi, musamman arewa, kawai ya cin rai da rayuwa saboda ya san ba lalle ya rayu ba. Amma sai a tara mutane a kawo ma wa'annan hotel, a yi meye meye, a tara mutane a titi a tarawa, a ce wai wannan abun ana yi ne wai don a wayar ma mutane kai akan kansa, wanda in mutum bai social media bai ma san kuna yi ba. Da wannan kuɗin da kuke kashewa kuke tara mata a hotel, a tara maza a yi kaza, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, da namban waya kuke bayarwa ko kuma ku ce mu tattaro muku mutanen da ke da kansa ba su da yadda za su yi, za ku musu magani, kuɗin za ku rarraba musu, ku kai su asibiti wanda za a musu aiki, a musu aiki. Wallahi da yafi wannan tattakin da ake yi na banza da na hofi. Wallahi ba bakin ciki nake ba, ba hasada nake ba, a'a, dan na san Abuja zuwan kiran Allah ne. Duk wanda kaga ya zo Abuja, Allah ne ya kira shi. Wani da iya wai kawai kan san ne yake samun dama ya zo Abuja. To ba hasada nake musu ba, amma da wannan tara mutanen da kuke a zauna ana ta wani zaga gari ana me wai ana wayar wa mutane kai, wanda iya wanda ke social media su suke amfana da wannan abun, wanda suke ƙauyuka da dajika da in dai baka Abuja baka san an yi ba. Iya 'yan Abuja ne ke da kansa, iya mutanen da ke Abuja ne suke buƙatar a wayar musu da kai akan maganar kansa. Mutanen da ke ƙauye su ne ba su san yadda za su yi ba, da mutanen da ke wasu garuruwa. Amma sai ku tara mutane a cikin ƙwaryan Abuja su ta yawo a gari akan titi wai ana wayar musu da kai akan kansa. 'Yan Abuja wayayyu ne. Mutanen da ke ƙauyuka da local government na gefe su suke wannan buƙatar, ba mutanen cikin Abuja ba. To muna kira ga wanda suke haɗa wai kawai kansan nan, muna da marasa lafiya masu ciwon kansa, ta wani hanya za mu kawo muku su ku taimaka musu don Allah don Annabi? A da Allah jama'a, kwamitin da suke haɗa wannan wai kawai kansa ɗin da ake tattaki a titi wai ana wayar ma mutane kai ta yadda ban san ko a'a yadda za su yi su kare kansu daga cutar kansa bace ko ya abin yake oho, tun da ban taɓa zuwa ba. Amma da Allah kwamitin da suke haɗa wannan abun ku gaya musu don Allah ne Aminu Jetan akwai mutum guda shida da suke da ciwon kansa wanda suke neman taimako ta ɓangare na kuma ba su da yadda za su yi. Don Allah wanda suke haɗa wannan kwamitin su yi haƙuri a gaya mun location ko abin nan wayan wanda zan kira in kai wayannan mutanen a taimaka musu. Da wayannan mutanen da kuke tarawa a titi a kama musu hotel a tura musu transport su zo su tarawa a titi su gama, a ce wai ana wayar ma mutane kai akan maganan kansa. Da kuɗin kuke warewa ku yi announcement cewa duk wanda ya san yana da ciwon kansa bai da magani bai da yadda zai yi, ga inda zai zo za a taimaka masa. Ni ina gada yafi wannan tara mutanen da ake a titi. Kuma sannan wannan abun duk shekara ana yin shi a Abuja. A iya Abuja ne akwai marasa lafiya? Iya 'yan Abuja ne ke da ciwon kansa ko kuma suke buƙatar a wayar musu kai? Abuja duka wanda ka gani a Abuja majority wayayyun mutane ne. Mutanen da ke local government na gefe-gefe su suke buƙatar wayar da kai akan maganar ciwon kansa. Mutanen da ke ƙauyuka da dajika wanda suke shiga ruwa mai datti, su ci abinci mai datti, su ji ciwo ba su da inda za su je a sa musu magani har daji ya shiga shi yake juya ya zama kansa. Su suke buƙatar ku wayar musu da kai akan maganar ciwon kansa. Amma sai a fake a shigo cikin birni cikin Abuja wanda ko ciwo mutum ya ji kafin ciwon ya juya ya zama daji Ya nema ma kansa mafita saboda wayayye ne shi. Su za ku zo kuna ta burgewa ko kuma menene? Ni ban ga amfanin wannan wai kawai kansa ba fa. Muna da marasa lafiya masu ciwon kansa ba sai da za su yi. A gaya mana wani hanya za mu kawo su ku taimaka musu fi sabilillahi. In kuka taimaka musu, sai ku ƙara wayar musu da kai su gane cewa ga illan da ko kuma ga hanyar da za su bi su kare kansu da kamuwa da wannan ciwon. Don Allah, don Annabi, ba kuma rainawa ne ba, ba kuma ina ma wanda suke zuwa bakin ciki ba ne. Wa'anda suke buƙatar ku wayar musu da kai akan ciwon kansa ba su kuke ba. A Abuja ba wannan abin ake buƙata ba. Ƙauyuka da dajika da local government da cikin jihohi ya kamata ku shiga ku gaya wa mutane gashi gashi. Amma ku zo ku tara mutane a Abuja a ta waƙa ana rawa da riguna wai kawai kansa, wai ana wayar ma mutane kai daga kamuwa da ciwon kansa, bayan ga masu ciwon kansa a gida, wasu suna asibiti, wasu suna gidajensu ba masu da kuɗin da za su zo asibiti. Da kuɗin da kuke biyan mawaƙan nan da su kuke tattarawa kuke sawa a nemo ku basu, wallahi ina ganin yafi wannan.